A yanzu yanzu Tijjani Gandu tare da Dauda Kahutu Rarara sun haɗu sun saki wata zazzafar waƙa wacce suke cewa ga Abba ga Gawuna, hukuncin kotu na ƙarshe wa za a rantsar. Masu sauraronmu, ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin wannan waƙa daga bakin su. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu mawaƙin APC wato Dauda Kahutu Rarara tare da mawaƙin jam'iyyar NNPP wato Tijjani Gandu sun haɗu sun saki wata zazzafar waƙa wacce ta yi matuƙar burge mutane, inda mutane suka gane cewa lallai babu mai shiga lamarin jaruman nan sai dai Allah. Don kuwa Tijjani Gandu da Dauda Kahutu Rarara sun saki wata sabuwar waƙa wacce suke cewa ga Abba ga Gawuna, wa za a rantsar a jihar Kano, hukuncin kotu na ƙarshe. Tabbas bayan mawaƙan nan sun gama sakin wannan sabuwar waƙa, jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance, inda mutane suke ta cewa to ku da ku suka saki wannan sabuwar waƙa, to ku faɗa mana mana wanda za a rantsar. Sai dai kuma Tijjani Gandu ya ƙara cewa ai kowa ya san wanda za a rantsar ba kowa bane ba face Abba Kabir Yusuf. Haka ma kuma Dauda Kahutu Rarara ya ƙara cewa kowa ya san Nasir Yusuf Gawuna za a rantsar a jihar Kano. Sai dai kuma Tijjani Gandu ya ƙara cewa kowa ya san babu wanda za a rantsar a jihar Kano face Abba Kabir Yusuf, ma'ana dai Abba gida gida. Don kuwa Tijjani Gandu ya ce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ya yi shira da shugaban INEC, inda kuwa shugaban INEC ya bayyana masa Abba Kabir Yusuf ne gwamna a jihar Kano. To kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, masu sauraron mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani News TV, tashar al'umma.